Assalamu alaikum. Da farko dai zan ce ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau mun tashi da babban rashi na 'yan uwa da muka rasa kamar haka. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wannan gayan da kuke gani da ya rasu sakamakon hatsarin mota da ya rasu, Ubangiji ya ji kansa, ya ji kansa. Ubangiji ai ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya bai wa 'yan uwansa juriyar rashi.
Amin. Amin.
Allah bai wa abokanansa juriyar rashi, Allah bai wa abokanan mu'amalarsa juriyar rashi.
Amin.
Sannan ƴan uwana mu na TikTok gabaki ɗaya, ina muku ta'aziyyar rashi da ƴan uwan wannan mutumin, Allah ya ji kansa.
Amin.
Wani abokina kuma da matarsa ta rasu, na ga yayi posting matarsa ta rasu, ina maka ta'aziyya da Ubangiji ya ji kanta, ya ji kanta, ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata.
Amin.
Ubangiji ya sa aljanna ne ai makomarta.
Amin.
Allah ya baka haƙuri, ya bai wa ƴan uwanta haƙuri, ya bai wa ƴan uwanka haƙuri.
Amin.
Ina wa dukkan illahirin ƴan uwanka da kai kanka ta'aziyya.
Amin. Amin.
Har da ni kaina ta'aziyyar rashin matarka da aka yi. Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta, Allah ya ji kanta, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin. Amin.
Ita rayuwar duniya da ke gani, wannan mutuwa wata zale ce ga kafar dukkan wani mai rai da Allah ya halicce shi.
Haka ne magana.
Ko mutum ko aljan ko dabba, a hankali a hankali sai ka zo ta zo ta iske ka duk inda kake. Shi yasa a rayuwa muke so kullum mu aikata abu na alkhairi, mu guji sharri, mu guji yaɗa sharri, mu guji gaba, mu guji hasada, saboda abin da ya riske wa'annan, mu ma komai daren daɗewa sai ya riske mu.
Haka ne.
Ba ta ga yaro, ba ta ga babba. Allah shi ba mu zama lafiya da kowa. Allah shi ji kan ƴan uwanmu, Allah ji kan dukkan musulmi.
Amin.
Tun daga kan Annabi Adam har zuwa yanzu da nake tsaye nan, dukkan musulmin da ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. Allah ya sa mu dace.